Wajen manya-manyan sahabbai da 'yan uwansu wanda suke da fada a wajen manzo Allah, suka je suka dinga dan Allah, kamar shi Ka'abu lokacin da shi ba a fatahu Makkata ba ne, to amma akwai wasu da yawa kamar waɗanda suka gugudu suka dinga tafiya, irin su ina kyautata kamar wannan mai huɗubar Sahalu dan Amru, ko shi ma yana ce wani annabi ya ce a kashe shi saboda yana huɗuba ya gaya annabi magana. Irin su ga sunan suna dai da yawa, ko wasu mata ma guda biyu ko da ke suna ga wannan an kashe su, wanda suke yin rawa suna waƙa a Makka suna zagin annabi kafin a yi fatawa Makkata. To suna nan da yawa. To irin sun dinga fakewa suka dinga zuwa wajen sahabbai. To ita ma dan uwan, an ce wannan mijinta ne a wata ruwayar, wasu mun ce a'a kanin mijinta ne, shine wanda ta ce to na baka mafaka ko. To wannan yana fasara wani hadisi wanda manzo Allah yake cewa alƙawarin musulmai ko yas'abihi adnahu, mafi karkarancin musulmi shi zai iya ɗaukan wannan alƙawarin. Ma'ana idan wanda ake ganin kaskantacce ne a cikin al'umma ya ce na bawa wani mafaka, to musulmi dole ne su bashi mafaka domin shi ma musulmi ne. Wannan rigar ta musulunci daidai take da duk ta kowa a wannan babu. An gane? Saboda haka ita ma da ta zo yana ganin ai ita mace ce ko bata ga ba su kawai ga sai ce sai na kashe wannan mutumin. Sai ta zo ta kawo ƙarar sojan manzo Allah ta ce wai yariya ce zai kashe mutumin da na ce na bashi mafaka, na bashi kariya. To shine sai sayyidina Rasulullahi ya ce kada ajarna man ajarti ya Ummu Hani, mun ba da kariya ga wanda kika ba kariya ya Ummu Hani. Qalat Ummu Hani, Ummu Hani tace wa zalika duhan, lokacin da aka yi wannan ko da walahani sai ta da shi. To wannan duk yana sannan kuma yau to kaga wani ƙarin abin da aka gano daga fiƙin wannan hadisin, magana da ne wancan sati ita ma ta cewa idan mutum yana sallah in yana tafiya ba zai nafila ba. Shi ma ga annaba lokacin ne gashi yayi raka'a 8. An gane? Yawwa. To duk haka ake fitar da ahkamu din, an rawaito annabi yayi sallah gashi. Duk da dai akwai wasu abubuwa da su kuma ake dubawa, kamar da na faɗa dai ko da yaushe aka samu saɓani ainihin sauƙi ne ga al'umma. Na mu je.
Na'am. Qad ajarna man ajarti.
Mun ba da mafaka ga wanda kika ba da mafaka.
Na'am.
Mun ba shi kariya kamar yadda kika ba shi kariya mun ba shi. Eh, shine ake magana cewa mafi kaskancin mutanen shine nake cewa wannan hadisi yana fassara wancan magana ta cewa kamar zimma ta musulmai yas'abihi adnahu, wanda yake mafi kaskanta su yana iya ɗaukan wannan ya ɗauka a wuyansa ya aiki da shi, ya aiwatar da shi kuma a bi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan da ɗan kankan, inda ɗan wani ɗan iska, ɗan sha, ɗan sholi, ɗan daba a gefen hanya zai zo ya ce na ba da mafaka ga wani wanda arne ne an san shi ana nema a kashe shi, to ko sarki ya ba da izinin a kashe shi, to sarkin nan ya lazumce masa wajibi ya ba da kariya ga wannan. Sai an zo kuma an zauna an shawarwari an duba, idan ya zo da maslaha ne to me zo da maslaha kuma wannan kuma wani abu ne daga baya.
Na'am.
Amma dai ba wanda zai taba shi.
Na'am.
Ba da sani.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي سبحة الضحى قط، وإني لأستحبها، وإن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدع العمل وهو يحب أن يعمله خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليهم.
To kaji ku? Fa yafruna alaihim. To kaji wa da sani an Maliki, wannan yana ɗaya daga cikin manyan-manyan hadisai na fiqihu masu ko masu warware matsaloli, dubban matsaloli da su iya tasowa a babi na cewa ai annabi bai ba.
Na'am.
An gane? Eh, ai annabi bai naka ba za a yi ba. To wannan haddasa ne ita kaga wancan Ummu Hani ce, kaga ita ba mata annabi bace, duk da an Allah ne bai yi irin abin ya so ya yiwu a ce ya aure ta bai ba.
Na'am.
Ga ita ta rawaito annabi yayi, ta ga yayi. To amma kuma bari ka ji abin da Aisha take cewa. An ibn Shihab an Urwata bin Zubair an Aisha, ita kuma da ta shekara 10 da annabi cir. Ko zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat, ta ce ma ra'aytu Rasulullahi, ni dai ban taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yusalli subhatan buha, yana yin sallar walha ba kaddu da ɗaya. Wa inni la astahibbuha, ni kuma ina ƙaunar wannan sallah. A ashe dai akwai ta kenan, har da akwai, tunda ta ce ita dai bata ga yana yi ba, amma kuma tana son sallar kenan, akwai ta, ta san akwai ta. To barka ji maganar da ta faɗa a gaba. Sai ce wa in kana Rasulullahi, ko da dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama la yad'ul amala, da yawa wallahi yana barin wasu ayyuka, Wa huwa yuhibbu an ya'malu, kuma yana so ya aikata, amma khashyata an ya'mala bihi nas, saboda in ya aikata mutane yana tsoron su aikata shi, ya zamo ana ta yi, kowa da kowa yana yi, fa yufrada alaihim, sai a farlanta a gare su, kamar yadda ya sallar tarawihi. Da yawa annabi yana so ya wani aiki sai ki. To da yawa wannan hadisin da su masu wannan magana sun ɗauke shi, to da za su ga cewa da yawa wasu abubuwan da suke tsawata mutane akan cewa abin da annabi bai ba za a yi ba, to zai su ga duk shirme ne ga baki ɗaya, la asala lahu, wannan hujjar ba ta da asali. Ka taɓa wannan abin mana.
نعم. وحدثني
Ba asali gaba ɗaya, saboda da yawa irin wannan abu ya faru, kamar yadda na ba labari, ita na faɗa shi amsar maganar sallar tarawihi, sannan da sallah da annabi yake yi, an rawaito daga wajen sai da Aisha da wasu mamatan annabi suna ba su taɓa ganin annabi ya haura sallah raka'a 11 ba, wata ruwayar sallah raka'a 13 a dare. Sai zan ka zo kai sallar tarawihi raka'a 20, sai wani ya zo ya ce maka bid'a kai. Sai ka je ka fara zuwa ka gaya masallatan harami da suke 20, 23, tun zamanin sabon manzo Allah ne suke yi, wasu suke yin 20, wasu suke, sai na Umar yana yin 20, haka wasu na 10, wasu na 13. So ka kyala mutane su zamo fi sa'atin min amri dinihim, su zamo cikin yalwa cikin lamarin addinin su, ba wai ka tsare mutane bi zawdiyan. A'a, mutum ya ga zai iya yin sama da 10 sai a ƙyale shi yayi. Yawwa, shi annabi yana ba da misali ne samfur, ba ƙura male. In annabi zai ƙura maleji, ba wanda zai iya koyi da shi. Yawwa, wannan shine maganar gaskiya.
وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عائشة أنها كانت تصلي الضحى ثماني ركعات ثم تقول: لو نشر لي أبوايا ما تركتهن.
Wa haddathani an Malikin an Zaid bin Aslam an Aisha ta annaha kanat tusalli duha, ta kasance tana yin sallar duha samani raka'atin, ko raka'o'i takwas take yi, summa taqulu, idan kamar ta ga kamar da mutum a wajen, ko kuma sai ta ce in ta gama sai ta ce: "Wallahi ni dai ina son wannan sallar, domin launu shira li abuwaya, da za a taso da iyaye na ma gabaki ɗaya a raya su na gansu, ko su ce su ba sa yi, to fa ni ba zan batta ba." Ta ce ma taraktu nan, ni ba zan bar su ba. Yawwa.
باب جامع سبحة الضحى.
Babin jami'i a cikin magana kan sallar walha din.
نعم، حدثني يحيى عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك عن جدته أن جدته مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام فأكل منه، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قوموا فلأصلي لكم.
Anna jaddat
قال أنس: فقمت إلى حصير لنا قد اسود من طول ما لبس، فنضحته بماء، فقام عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصففت أنا واليتيم وراءه والعجوز من ورائنا، فصلى لنا ركعتين ثم انصرف.
To wannan hadisin shi ma yana daga cikin hadisin da yake nuna hujjar yin sallar walha din.
نعم.
Duk da shi ma bai ce sallar walha din ba, amma lokacin da aka gayyace sun ba a safa ba ne ba, kuma ba rana ba ce ba, bare a ce ta gadda ko makamancin haka, ko da daddare a ce ta asha. To shi yasa haddasani Yahya an Malikin an Ishaq bin Abdullahi bin Abi Talha, daga Ishaq dan Abi Abdullahi dan Abi Talhata, daga Anas dan Malik, anna ta wuce a kakarsa, kakarwa kenan, an ce kakar Anas. Wata ruwa kuma ce a'a, tunda jaddata wannan lamirin yana koma kan shi Abdullahi bin Abi Talhatin ne, kakarsa ake magana. To ai ne koma dai wace ce wannan ba shine muhimmi ba. Da ta kirawo ta gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi da amin zuwa ya zo gidan ta ya ci abinci, kamar ina gayyata ka zo gidana mu dan ci abinci, walima haka ko. To sai manzon Allah sallallahu alaihi ya tafi, sun maƙala Rasulullahi fa akala minu. Eh, sai manzon Allah ya je ya ci abincin nan, sun maƙala Rasulullahi: "Qumu, ku tashi," ya ce da su. Shi Anas din yana yaro ko, a ya ce: "Ku tashi ne muku sallah, li usalli lakum." Qala Anas, sai Anas ya ce: "Fa qumtu ila hasirin lana," sai na tashi. Wannan siyakin yana nuna kakar Anas din ce, saboda ya ce hasirin lana, wata tabarman mu ko na ta kakarsa ce ko.
نعم. نعم.
Aha, za kuma ta iya ce to asirin lana din su suka zo da ita, ko kuma dai abin da ya kama da haka, wanda suka ce wancan kakarsa ce. Sai na tashi zuwa wata tabarman mu Kadis wadda ya yi duhu, wannan tabarmar ta yi duhu min duli malubis, saboda dadewar da aka yi ana amfani da ita. Ba ana nufin datti ba. Yawwa, yawwa, kamar yanda yawwa ya dafe, ya dafe saboda amfani da shi, ya dafe haka zaka ce min duli malubis, saboda yawan sa shi da ake amfani da ake da shi wajen yin sallah. Fana zatuhu bima in ce sai na karkade shi da ruwa. Shi kuma wannan shi ma ba idan yana da datti ya karkada masa ruwan ba, a'a, ya karkade shi ne saboda dai ya laushi, tunda kamar buzu ne, kamar tabarma ce, ba irin ta roba ta mu ba ko da take ko da shi da kamar karauni ce kaba. Yawwa, wani sa'in an lankwasa ta ɗin nan ta daɗe, sai an dan sa mata ruwa sai ta, in ba haka ba sai ga ta da ta haɗe. Yawwa, ko ta karye ba ma. To shine ya ce muka yayyafa mata ruwa kuma aka kaɗe ta, aka kaɗe tabarma aka sa mata ruwa. To shine sai yake cewa faƙama, sai manzo Allah sallama sallama ya tashi akan ta, faqama alayhi rasulullahi sallama wasafaftu, sai ni na miƙe, ana da ni, wal yatimi, wal yatimu da wannan maraya, wara'ahu a bayansa, su biyu kenan suka tsaya suka yi sahu su biyu a bayan manzo. Wannan shi ma hadisin an gano yanda sahu, yanda ake yin sahu idan akwai babban mutum da kuma yara ko mutane guda biyu maza wanda zai sun yi tamyizi, sannan kuma da mace, yanda ake yin sahu, yanda ake yi aka a shi an fahimci wannan da wancan. Domin ce na tashi sai mu ni da wannan yaron muka tsaya bayan annabi. Wal ajuzu min wara'ina, ita kuma tsohuwar nan da ta gayyaci manzo Allah, ta kakan nan tasa, tana bayan mu, ta kuma tana zaune a bayan mu. Fasallala na raka'a ta ne, sai manzo Allah ya mana raka'a biyu, sun man sarfa, sannan ya juya, ma'ana ya bar gidan. To shi kuma wannan raka'a biyun da aka yi, wannan shi nuna shine mafi ƙarancin ita sallar walha din. Zaka iya raka'a biyu daga nan kuma har raka'a takwas yadda aka rawaito daga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أنه قال: دخلت على عمر بن الخطاب بالهاجرة فوجدته يسبح، فقمت وراءه فقربني حتى جعلني حذاءه عن يمينه، فلما جاء يرفع تأخرت.
Yarfa ko yarfa ya samu.
يرفع. نعم، فلما جاء يرفع تأخرت فصففنا وراءه.
To. Wa da sani an malikin an ibn Shihab an Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utbata an abihi, daga babansa, annahu qala, cewa shi ya ce: dakaltu ala Umar Ibn al-Khattab, na shiga wajen Sayyidina Umar dan Khattab, bil hajirati, da rana, daga garjin rana. Fa wajadtu yusabbi, sai na same shi yana yin sallah ta nafila kenan. Eh, fa qumtu, sai na ci, fa qumtu wara'ahu, sai na tsaya a bayansa. Fa qarrabani, sai ya kusantar da ni, ma'ana da ya zo shi ma wannan yana ba da fiqhun yanda idan mutum ɗaya ne. To da ya zo ita sai na zauna, sai na tsaya a bayan sai na Umar, zan yi sallah, zan bi shi wannan sallah. Faƙar raba ni, sai zara hannu ya jawo ni haka, hatta ja'ala ni hiza'ahu an yamini, sai da ya dawo da ni kusa da ni, kusa da shi, ana saitin sa, an yamini, daidai kusa da hannun damansa. Falamma ja'a yarfa'u la yarfa'u la, lokacin da yarfa'u, shi wannan yarfa'u hadimin sai na Umar ne, hadimin sai na Umar ne. Da ya zo ta akhartu, sai na ja da baya, sai na kamar da yadda ake yin muna sallah, in wani ya zo sai ka ja da baya, shi limamin ya ɗanyi gaba. Ce sai na ja da baya, fasa fafana, sai muka yi sahu mu biyan wara'ahu a bayansa.
Wannan kenan yana magana ba sai a shan ba kenan, kowace nafila za a iya yin ta.
Kowace sallah za a iya yin jam'inta, musamman idan wanda yake yin sallar wani babban mutum ne wanda ake fatan albarkarsa. Domin ka san mu a subanci yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke, duk da ma a musulunci in general, kamar yadda na faɗa ran nan, Allah yana duba zuciyar wanda yake limami. To idan ka zo a sufanci ma mu akwai karatun da yake nuna, kamar ina ga yadda wannan ya faɗa, Shehu mijin yau ya kawo a littafin nasa, Ibn al-Arabi ma ya kawo yadda ake ta yadda mutum zai iya amfana da wali, wani karɓar wuridinsa, wani zama da shi, wani yi masa hidima ko da kamar juya takalmi kuwa, wani kala kala kala, wani ma almajiri ne akan hanya, sadaka zaka ba shi, shine hanyar da zaka tsira da shi ko. To wani kuma sallah zaka yi a bayansa, shine tsiranka, ko ka sani ko baka sani ba. Ka zo kawai ko da gefen hanya ne ka tsaya ana sallah, ka bi shi sallah. In waliyi ne, wannan sallah guda ɗaya ta shafe duk sallar rayuwarka gabaki ɗaya, sai ka shiga aljanna. Akwai wannan karatun a sufanci. To shi yasa ake bin manzo ai ga da yawa samu manzo Allah suna bin sa sallah, suka ga yana sallah, kamar yadda aka rawaito ko wancan hadisin da ina ga mun karanta shi a nan, wanda ya tara annabi yana sallah tsakar dare, ya tashi ya bi shi, ya ce ya karanta Bakara.
Sai da ina da ta zai tsaya aya 10 ya wuce, 20 zai wuce, 100 zai wuce, sai da ya gama da Bakara kaf izu 5 sannan ya ruku. Ya ɗago ya ja Ali Imran, shi ma ina zaton zai 10, 20, 30, ya yi ta yi ce har sai da na yi niyyar ne mummunan abu na yanke da tafi na bashi. Shi kuma annabi ba a yabinsa ka yanke ka tafi, ka yanke ka shiga cikin layin munafukai, ka shiga layin munafukai. Kada ya alamu lalladina yatasallaluna minkum liwaza, duk wanda yake salale jikinsa ana annabi yana sallah ko yana wa'azi to munafiki yake komawa.
نعم.
Komai tsanani sai mutum ya tsaya. To ya ce to kaga tsallar tsakar dare ce shi wannan wa min al-layl fata jarbi na filatan laka, ya tashi ya bi manzo Allah. Ka gani? To duk irin wannan ne za ga da yawa an rawaito hadisin na ga annabi ya sallah na biyu shi irin wannan.
نعم.
Yawwa, kamar yadda ita ma wancan hadisin na karanta yanzu, kaga ba sallah wala hazai bai ce ku tashi ne muku sallah, ya tashi suka yi sallar tare da shi. To duk dai wannan sunna ce.
نعم. باب التشديد في أن يمر أحد بين يدي المصلي.
Babin tsanantawa cikin wucewar, tsanantawa cikin cewa wani yana sallah wani zai gilma ta gabansa. Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عبد الرحمن بن أبي سعيد الخدري عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان أحدكم يصلي فلا يدع أحدا يمر بين يديه
Wali yadra'ahu.
وليدرعه ما استطاع، فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان.
To kaji zasani ya malikin an Zaid bin Aslama ana Abdul, wato Maliku yayi wani fiqihu a nan da ya tashi babin guda biyu ne, sai ya kawo tashdidi a farko, babin gaba kuma sai ya kawo ruksa, saboda kaka ɗauki guda ɗaya yanzu wanda galibi mutanen mu shi suka ɗauka.
نعم.
Mutum ba za ka ko a cikin masallaci ya ce ba za a wuce ta gaban sa ba, sau duk tsanantawa kai ne, tsananta ne musamman ma a cikin masallaci. In a unguwa ne ko a cikin fili ne ko a gari ko a gefen hanya wani ya zo ka iya masa, amma a masallaci ka matsa mutane a ce ba za a wuce ta gaban ka ba, babu wannan a fiƙiyu. Yawa, tunda hanyar wuce, misali a cikin zawiya yanzu muna sallah, ni ne na farko a wancan sau na idar da sallah, kai kuma sai da sallah ta zo raka'a ta huɗu ta zo aka ci sa'a kuma sawunka ne, kai ne ƙarshe a bakin ƙofa, ka tashi kana kawo kuma ni kuma na gama tasbihi na zan fita, sai na jira ka ka gama. Ai ba nan ne wajen wucewa, hanya ce na ɗaya ke na biyu a masallaci ne. Yauwa, da an rawaito annabi ya sa an hana, amma ba a cikin masallaci ba ne ba. Lokacin da ake magana irin wani abubuwan ba a masallaci ba ne, a waje ne galibi. Yauwa, za mu karanta hadisan da za ku gani, za mu yi ƙoƙari mu gama da babubun guda biyu kafin lokaci ya.
نعم.
Yana cewa ana Abdurrahman bin Abi Sa'id al-Khudri, ana bi daga babansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana adukum yusalli, ɗayan ku yana sallah, fala ya da'a ahadan yamuru bayna yadayhi, kada ya bar wani ya wuce ta gaban sa, wala dra'ahu masa da'a, ya ije shi gwargwadon ikon sa, fa in aba, in ya ki, fal yuqatilu, ya kamar yi fada da shi ba, inda ma huwa shidani ne shi. To a nan wurin daga fiqhun da aka fahimta a wannan hadisin shine idan mutum ya zo wucewa ka sa mai hannu, ka nuna mai kana sallah, in ya ƙi ka ture shi gwargwadon yana zaka iya, shi ma kar ka ture shin ya kai manzilar da za ka kai ka fita daga hay'ar sallah. In ka fita daga hay'ar sallah gwara ka bar shi ya wuce, ya ma fi sauƙi, domin ka ɓata sallar ka ko bare har ya tafi ga magana ko ko baki irin rai ya ɓaci, kuna wannan duk abin da bai kai ya kawo ba.
نعم. نعم.
Fa inna ma huwa shaydanin, shi mutum shaydan ne a jikinsa, ba wai shine shaydan ba.
نعم.
Har wai masu fiƙi suna cewa idan ya ture shi sai ya kashe shi, ya faɗa kan wani abu. A san fiƙihu komai sai suna da ihtimalat, ce idan ya kashe shi sai ya biya diyarsa, domin mutum ya kashe wani ya ce ba zai kashe shi ba, ba zai biya komai domin shaidan ne. To amma dai abin da suka ce wannan duk kawai shiri ta ce, wannan ra'ayin ba karɓaɓɓe ba ne ba.
نعم.
Yawwa, domin ma har mutum ba zai kai jallan da zai yi abin da zai kai ga har sai an yi faɗa ko wujin ciwo ko wani faliqatiluhum, ba ana nufin ya faɗa da shi ba, ƙwarƙwarin tsayawarsa tsayin daka kan cewa bai ga ya wuce ba, in ya ga abin zai wuce hai amma sallah ya rabu da shi, domin zunubin nasa ne.
وحدثني نعم. نعم. وحدثني عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن بسر بن سعيد أن زيد بن خالد الجهني أرسله إلى أبي جهيم يسأله ماذا سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم في المار بين يدي المصلي. فقال أبو جهيم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال أبو النضر: لا أدري. قال: قال 40 يوما أو شهرا أو سنة.
Wa da sani an Maliki an Abi Nadir Maula Umar bin Ubaidillah an Busr bin Sa'id anna Zaid bin Khalid al-Juhani, cewa shi wannan Zaid dan Khalid al-Juhani ya aika shi zuwa Abi Juhaimin yana tambayar sa, sahabi ne, cewa me ya ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil mari bayna yadil musalli, cikin mai wucewa gaban mai sallah. Sai Abu Juhaim ya ce qala Rasulullah, manzo Allah ya ce law ya alamal mari, mai wucewa gaban mai sallah da ya san ma za a lai mai ke gansa na zunubi, lakana an yi kifa, da ya tsaya a gabansa 40 na kwana 40 ko wata 40 ko shekara 40, khairu laumin an yamurra bayna shi ba daidai shi mai kun ya shuɗe ta gabansa. Qala Abu Nadir, Abu Nadir ya ce la adri qala 40 yawman aw shahran aw sanatan, wata ya ce ko kwana ko shekara, ce ya manta.
نعم.
To wannan shi hadisi yana nuna narkon mutum yana sallar ka zo da gangan ka ce zaka wuce ta gabansa.
نعم.
Musamman a wurin da ba hanya ba ce, a'a kawai ainihin kana so ka wuce ko ka wannan ɗinsa ka ɓata mai sallah ko kai masa wani abu. To wannan zunubi ne mai girma akan wanda yake wuce. To da haka in dai akwai ta hanyar, to shi ma mutum ya ƙoƙari lalle ya kauce ya tafi yanda zai wuce yanda ba lallai ba.
نعم.
Na'am.
وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن كعب الأحبار قال: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يخسف به خيرا له من أن يمر بين يديه.
Wa da sani an Maliki an Zaid bin Aslama ana da ibn Yasarin anna Ka'ab al-Ahbari, Ka'ab al-Ahbari ya ce lawai alamul mari, da mai wucewa bai dai musalli ma za alai ya san abin da yake gaban kansa, lakana an yi safa, da ya kasance a kisfe kasa da shi shafa alayhi da shi mai an yamur rabai ne dai da ya wuce ta gaban sa. Wannan duk tsananta ne akan girman laifin da mutum yake yi.
نعم. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر كان يكره أن يمر بين أيدي النساء وهن يصلين. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يمر بين يدي أحد ولا يدعو أحدا يمر بين يديه.
Wa da sani an Maliki annahu balaga, wuce a labari ya isan masa anna Abdullahi bin Umar kana ya karau, ka ya kasance yana kin an yamur rabai ne dai baina aidin nisa'i, ya wuce ta gaban mata, wa hunna yusallina, suna yin sallah, wato ko da matansa ne ya wuce ta gaban suna sallah saboda jan hankali da sauran abin da ya kama da haka. Wa anna sani an Malikin annabi anna Abdullahi bin Umar kana la yamuru, shi Abdullahi dan Umar baya wuce ta gaban wani lokacin da yake sallah, shi ma kuma baya barin wani ya wuce ta gabansa a lokacin da yake sallah.
باب الرخصة في المرور بين يدي المصلي.
To kaga fiqhun kenan, sai ya ce babu sauƙi cikin wuciya gaban mai sallah.
نعم. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس أنه قال: أقبلت راكبا على أتان وأنا يومئذ قد ناهدت الاهتلام ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي للناس بمنى، فمررت بين يدي بعض الصف فنزلت فأرسلت الأتان ترتع ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي أحد.
Na'am. وحدثني يا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس انه قال اقبلت راكبا, ya ce na fuskanto ina mai hawa ala atanin akan wata jaka, wa ana yawma idin kanna hasili tilama, lokacin na kusa mafarki irin shekara 12, 13, 14, 15 din zuwa nan. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli lin nasi, a lokacin manzo Allah yana sallah da mutane bi minan amina sallah, kaga ta farilla kenan.
نعم.
Ko famarartu bayna dai ba'dil safi, sai na wuce ta gaban sashin sahun sallah.
نعم.
Kaga ya wuce yana ma kan jaki. Ice sai na je fa nazaltu, na sauka, fa arsaltu atana, na saki jakar tartau tana kiwonta tana yawo a gaban, ma'ana yanda ake sallah tana yawo tana dan cin abin da ta samu a ƙasa. Wada kaltu, ni kuma na zo na shiga cikin sahu, falam yanki zalika alai adam, wani ba wanda ya min inkari. Kaga wannan ya nuna akwai sauƙi cikin cewa a wuraren da ya zamo misali a sahu ne za ka je ka shiga, to akwai sauƙi, babu wani magana cewa wai a takura mutum. Za ka iya zuwa ne bai shiga ba ka cike shi, ko ka shiga ta cikin sahun ka keta ka shiga ka cike na gabansa.
نعم.
Duk wani abu ne da yake gashi ya zo a cikin hadisi.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعد بن أبي وقاص كان يمر بين يدي بعض الصف والصلاة قائمة.
Cewa la haddasa ya Malikin, cewa labari ya yi san masa anna Sa'ad bin Abi Waqqas, ɗaya daga cikin al-asharatul mubashshiruna ko, kana yamuru, ya kasance yana wuce bai dai ba'd subi a gaban sashin sahu na sallah, wa salatu qa'imatan, alali yana cikin yin sallah din.
نعم.
Yawwa.
قال مالك: وأنا أرى ذلك واسعا إذا أقيمت الصلاة وبعد أن يهرم الإمام ولم يجد المرء مدخلا إلى المسجد إلا بين الصفوف.
Aha. Maliku ya ce ina ganin wannan abun fa abu ne mai yalwa.
نعم.
Yawwa, idza uqimatis salatin, aka tsaye da sallah, wa ba'da an yi hurimal Imam, liman yayi harama an fara, Shi kuma mutum bai samu wata mashiga ba ilal masjid zuwa masallaci illa baina su sai tsakanin sau ko?
نعم.
To a wannan lokacin ba shi da wani laifi. Yanzu misali ka je ma kamar haramin Maka ko Madina, yanda ake wuce aka ce ba za a wuce ta tsakankanin sau ba, ba zai yiwu ba.
نعم.
Yawa, to kaga abu ne wasi'i nan.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن علي بن أبي طالب قال: لا يقطع الصلاة شيء مما يمر بين يدي المصلي.
Shi kuma sai na Ali daga aka rawaito daga gare shi ko daga Maliku cewa labari ya sau Maliku cewa sai na Ali ya ce la yaqdau salata shay'un, ba wani abu da yake yanke sallah mimma yamuru bayna yadil musalli, daga abin da zai zo shuɗe gaban mai sallah.
نعم.
Saboda akwai hadisi da aka rawaito ko wanda yake cewa a kare ko kare bakin kare in ya wuce ta gaba yana bata sallah, da mace da jaka. Wannan an rawaito da hadisi yana nan a cikin Bukhari ma. To amma lokacin da aka zo aka faɗi wannan hadisin a gaban Sayyida Aisha, sai ta ce kai, mamakin munin abin da kuka faɗa, ya ku dinga daidaita mu da jakai da karnuka. Ta ce wannan duk shiriri ta ce, ta yi watsi da abin. To da haka wannan sai ya zamo an bar maganar cewa wani abu zai zo ya gilma ta gabansa. Shi kuma maganar kare azo da wai ɗaukan hankali kuma a lokacin nan ana mutane musamman Larabawa, baƙin kare yana ɗaya daga cikin abin da yake na shu'umanci a cikin Larabawa, wanda an gan shi ma ba a son ganin sa. To irin wannan mutane da an gan shi kamar sai an tsaftar da yawo ko an yi wani abu irin ba daɗi ɗin nan. To wannan abin ya jawo aka dinga magana waɗannan hadisan.
نعم.
Haka nan jaka, to kuma jaka shi kuma wannan hadisin na Anas da muka karanta ne shi ma ya sarayar da shi.
نعم.
Domin gashi an yi a gaban Annabi ya zo jakar ta shiga ma gaban sahun sallar gaba ɗaya tana cin kiwon ta, ba abin da aka yi faru kuma. Yawwa, saboda haka sai na Ali ya ƙarfafa wannan maganar da cewa ba wani abu da zai yanke mutum sallah idan ya zo ya ga ya wuce gaban ka kana sallah wai yanke ma sallah ko ya bata ma sallah, babu. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يقول: لا يقطع الصلاة شيء مما يمر بين يدي المصلي.
To shi ma wannan abin da ke faɗa kenan daga Ibn Shihabi an Salim dan Abdullahi anna Abdullahi bin Umar kana yaqulu, shi ma yana cewa la yaqdahu salata shay'un mimma yamuru bayna yaday musalli, ba wani abu da yake wucewa gaban mai sallah da yake yanke wannan ƙarashe wannan na sitira din.
To babu sitratul musalli fi safari.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر كان يستتر براحلته إذا صلى.
Ne
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه كان يصلي في الصحراء إلى غير مستترة.
Babin sitiran mai sallah a cikin lokacin tafiya. Labari ya yi sawa Maliku daga Haya annahu Haya ya zanta da daga Maliku cewa labari ya yi san masa anna Abdullahi bin Umar cewa ya kasance yana yastatiru, yana yin sitira bi rahilatihi da taguwarsa idan sallah in yi sallah sai ya sa ta a gaban su kenan, ita ce ta zai sallah, in mutum ya wuce ba zai masa ba.
نعم.
Wa an ma da sani an Maliki an wannan ma na ga sai mun ƙara shi guda ɗaya ne.
To.
An Hisham bin Urwata anna abahu cewa babansa kana yusalli bi sahara'i, yana yin sallah a sahara ba tare da ya sa sutura ba, saboda waje ne buɗaɗɗe kuma tunda cikin daji ne ba wani matsala ya sallar salam.
نعم. باب مسح الحصباء في الصلاة.
Babin share ainihin tsakuwa a gaban mutum yana sallah abu ne da ba a so. Idan mutum yana sallah zai ruku'u, zai sujjada kai ya ce ya share wajen da zai sujjada sannan ya sujjada, ba a so, abu ne da yake haramun.
نعم. نعم. نعم.
Amma idan akwai wani abu da zai cutar, kamar mutum ya sa goshinsa wurin akwai ƙaya ko wani dutse mai kaifi, to shine aka kawo nan babu zai iya kaɗe shi ma kaɗewa guda ɗaya. Saboda abin da ya sa ta sallar kana yin sujada ne domin nuna ƙasƙanci ga Allah, sai kuma ya zamo kana neman kyau ko kuma jin daɗin lallai sai ƙasa ba za ta taɓa goshinka ko wani abu, to kaga ka
Kamar yanzu in ana sallar juma'a kan kwalta, wasu za su sai da zafin rana sai ga sun ɗan sa takalmi.
Gaskiya bai kamata ba. Gwara ma mutum ya ɗan shimfiɗa mayafi ko ƙyalle ko wani abu, saboda abin da ya sa shi ma takalmi ba ka da tabbacin tsarkinsa. Yau ba ka da tabbacin tsarkinsa, domin manzo Allah yana da aka rawaito maganar yana sallah da takalmi, yana ɗaka da sallah sai aga ya cire, sahabbai duk sai suka cire. Sai da ya ce me yasa kuka cire takalman kuna sallah? Sai ya ce ai Jibril. Sai suka ce mun ga ka cire ne. Sai ya ce ni Jibril ne ya ce da ni na cire takalmin, domin takalmin an yi shi ko daga fatar jaki ne ko akwai ta najasa a jiki, kuma ya gaya muku? Suka ce a'a. To sai zamana kaga abu ne buɗaɗɗe, idan takalmin ka tsaf yake za ka yi sallah da shi, amma hakan ya saba kuma Al'ada da shu'uri na musulmi. Har ma an ka shiga masallaci zai zama akwai kaskanci, don wanda shi takalmi al'ayi ta halin kusan a dukkan al'ada ta duniya ramzi ne na kaskanci. Saboda haka ba za ka yi sallah da wannan ba domin kana jin.
نعم.
Saboda haka idan mutum ya ɗau an takalmi ya sa, to kaga ya ɗauko abin da yake na kaskanci da najasa. Ware ɗau duk da shi ma makaruhi ne a Malikiya mutum ya ko a sujuda ala kaure imamatihi aw darafa kummihi ko makamancin wannan, amma dai mutum sai wannan nan kada ya ƙone da zafin rana.
نعم.
Na'am.
وحدثني يحيى عن مالك عن أبي جعفر القاري أنه قال: رأيت عبد الله بن عمر إذا أهوى ليسجد مسح الحصباء لموضع جبهته مسحا خفيفا.
Ya zantar da ni daga Maliku ana Abi Ja'far al-Qari annahu qala ra'aytu, cewa shi Abi Ja'far al-Qari ya ce na ga sayyidina Abdullahi dan Umara idza a hawa idan ya sunkuya li yasjuda dan ya sujada masahal hasba sai ya share tsakuwa limaudi jabati da wajen sujadarsa masahan khafifan, shafewa mai dan sauƙi guda ɗaya ba tare da ya ƙara ba.
نعم. نعم. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه بلغه أن أبا ذر كان يقول: مسح الحصباء مسحة واحدة وتركها خير من همر النعم.
Na'am. To kaji ko hadasani ya wa hadasani an Malikin an Yahya ibn Sa'idin annahu balagahu anna Abazar da Abazar al-Ghifari kane kule na ciya masul hasba'i shafe tsakuwa a wajen sallah masatan wahidatan shafewa ɗaya ake wa tarkuha shi ma guda ɗayan ka barta khairun min humrin naimi, shi ba alheri da abaka raƙuma na ni'ima, jajayen raƙuma. Alhamdulillah.
الحمد لله.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم.
Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu alaihi.
قدره ومقداره العظيم.
Na'am.
فصل.
Fasali kenan.
ومستحبات الصلاة تزيد على 30 فضيلة.
Mustahabban sallah ta ƙara akan wada ta haura mustahabbi sama da 30 da wani abu. Na farko, karatun mamu a bayan liman shine a karatun sirri mustahabbi ne.
الأولى قراءة الماموم مع الإمام، نعم، في السرية. الثانية، نعم. الثانية رفع اليدين
Na biyu, kaga a jihar kenan, banda a jihar kenan. Na'am.
نعم، عند الشروع في تكبيرة الإحرام فقط.
A wajen farawa a cikin kabbara harama kawai
نعم، يهازي بهما منكبيه
da zai daidai da kafaɗinsa da shi suna tsaye.
قائمتين. وتطويل القراءة في الصبح
Da tsawaita karatun sallah asuba ba wajibi ba ne ba.
والظهر. نعم، مستحب.
Kaga shi ma mustahabbi amma sunna ba ne ba.
نعم، لكن في الصبح أطول.
Shi dai asuba ta tsayi a ai gaskiya ne saboda kada mutum ya ɗau abin da zafi ne. Eh, na'am.
وتقصيرها في العصر
Da takaita ta a lokacin sallar la'asar da magariba a yi sallar hafi.
والمغرب وتوسطها في العشاء.
Da tawassudi wato tsakatsaki a sallar isha.
وتقصير الركعة الثانية
Da rage raka'a ta biyu ga ta biyu.
عن الأولى. وتقصير الجلوس الأول عن الثاني.
Da takaita zaman na biyu, zama na farko kai akan zama na biyu, na biyu na ƙarshe zama ya fi tsayi.
نعم. وقول ربنا ولك الحمد للمأموم عند قول الإمام سمع الله لمن حمده.
Da faɗar rabbana wa lakal hamdu ga mamu lokacin da liman yake cewa sami Allahu liman hamidahu, ya ce wa rabbana wa lakal hamdu.
وللفز بعد ما يقولها.
Haka nan da mutum mai sallah mutum ɗaya bayan ya faɗe ta.
والتسبيح في الركوع والسجود.
Da tasbihi a cikin ruku'u da sujada duk mustahabi ne. In kai sujada kayi wajibi.
نعم. والتأمين سرا.
Da faɗa amin a sirrance
نعم، وهو قول آمين.
shine cewa amin
نعم، بعد الفراغ من الفاتحة بالمد مع التخفيف.
bayan gama Fatiha da madda da khaffu, ba ka ce amin ba, shine takhfifan ka ce amin takhfif ke.
نعم. اسم الله تعالى ونونه مضمومة على النداء.
An ce sunan Allah ne. Nuninsa eh, ana yi masa damma ne akan cewa shi munada ne. Ka san munada a Larabci shine sunan da ka kira.
نعم. نعم.
Ya Aminu, ya Aminu, yawwa shine ma'anarsa.
نعم. نعم. التكبير يا آمين استجب دعاءنا.
Ka amsa roƙonmu.
ولا يؤمن الماموم خلف الإمام في الجهرية إلا إذا سمع قراءته.
Mamu baya amin a bayan liman a sallar jahariya sai ya ji karatunsa, ma'ana sai
والقنوت في الصبح فقط.
to sai kunutu za mu ji shi ma babinsa a cikin Muwaɗɗa.
نعم.
Ana yin sa lokacin sallar asuba kawai a Malikiya da Shafi'iyya.
نعم.
Wasu mazhabobin kuma suka ce a gaba ɗaya ba a yi sai lokacin da abu ya taso musulmai.
نعم.
Nake cewa to yanzu ayin dai kunutu ne sai dai mu ta yi kullum ma. To me bai taso musulmin ba?
بعد
Ha da an ce annabi ya yi wata ɗaya saboda lokacin da ya aika wasu makaranta mutum 70 wajen wasu kira zuwa ga Allah aka yanka su gaba ɗaya. Da aka yanka su gaba ɗaya annabi ya tashi yana Kuka yana yin alkunutu sai da yi wata guda, amma da ƙarshe sai daina, sai iya na sallah asuba yawan su yake. To shi yasa Malikiya suka tafi akan haka, kuma amal ahlul madinata aka yi tafi a wannan lokacin.
نعم. بعد الفراغ من القراءة في الركعة الثانية
Bayan ka gama karatun Fatiha, raka'a karatun sura kai a raka'a ta biyu na asuba din, kafin ruku'i shine zababben magana, amma akwai wanda suka tafi kuma akan bayan dagowa daga ruku'i.
قبل الركوع سرا. ولفظه: اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله.
Lafazinsa: ya Ubangiji, mu muna neman taimakonka, muna neman gafararka, muna imani da kai, muna tawakkali gare ka, muna yabon dukkan alkhairinka gabaki ɗaya, muna gode maka, ba ma kafirce maka, muna kankan da kai gare ka, muna sunce dukkan wani ainihin jibinta ko wani lamari zuwa ga al'amarinka, muna barin wanda ya kafirce maka.
نشكرك ولا نكفرك ونخلع لك ونخلع ونترك من يكفرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى.
Ya Ubangiji, gare ka muke bauta, gare ka muke sallah, gare ka muke sujjada, gare ka muke ainihin sa'ayi, muke aiki, ko kuma gare ka muke, in an ce nas'a duk wani aiki, ko kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
نعم. ونحفد نرجو رحمتك
Wani hafidu kuma muke gaggawa, muke fatan rahamarka, muna neman azaba, muna neman tsari daga azabar nan taka wadda take mai zafi, mai muhimmi, ainihin tabbatacciya.
ونخاف عذابك الجد. إن عذابك ملحق بالكافرين.
Haƙiƙa azabarka mai haɗuwa ce da kafirai.
نعم. والدعاء.
Wannan shine lafazin, amma ba wai lallai sai da wannan ba, za a iya yin kowanne kuma.
نعم. والدعاء. نعم. والدعاء في التشهد الثاني.
Sai addu'a ta yi ta bi bayan ka gama karatun ta yi wala ibadillahi ashhadu anna wa ashhadu anna abdu wa rasulu, sai kai salatin manzo Allah kuma, sannan sai ka dora da addu'o'i.
نعم. نعم. وتقديم يديه
Da gabatar da hannunsa
حين يهوي بهما للسجود.
lokacin da zai sujada, ya fara gabatar da su a ƙasa kafin gwiwoyinsa, kada ya faɗi kamar faɗuwar raƙumi.
نعم. على ركبتيه.
Na
نعم. وتقديم ركبتيه
da gabatar da ɗaga kafaɗinsa kafin ɗaga hannayensa lokacin miƙewa
على يديه. نعم. نعم. عند القيام. نعم.
shine.
وعند وعقد الخنصر.
Sai dai idan mutum kuma ya zamo jikinsa haka, dan akwai masu jiki wanda ba ga ba za su iya sa hannunsu ƙasa ba, sai dai sun fara sa gwiwar.
نعم. إيه.
Yawwa, akwai masu ciwon kafa wanda su kuma ba za su iya ɗaga kafar ba sannan su ɗaga hannun, dole sai sun ɗaga haka dai.
نعم. وعقد الخنصر
Da kulle alhinsar da binsar da wusɗa da yanin hagu.
والبنصر والوسطى من اليد اليمنى مدا.
Wannan hinsar, binsar, wusɗa.
نعم. ماد السبابة
Yana mai miƙe asababa da ibahama a cikin tahiyoyin guda biyunsu haka ake.
والإبهام منها في التشهدين. ويحرك السبابة
Zai dinga miƙa asababa ɗin nan,
ويعتقد بالإشارة بها
yana itiƙadi wa na ya ƙullace cewa isharar da yake da wannan tana korar shaiɗan ne.
أنها مطردة للشيطان. ويبسط اليسرى.
Ya ainihin shimfiɗa ta hagu gaba ɗaya yatsunsa haka,
نعم. وضع اليدين على الركبتين في الركوع ووضعهما حذو أذنيه أو قربهما في السجود.
yana mai ɗora su akan gwiwoyinsa a ruku'i, da ɗora su gefen kunnensa a cikin sujada.
نعم. نعم.
Ba haka ba, ba kuma haka ba.
نعم. ومجافاة الرجل في السجود بين ركبتيه.
Namiji ya dinga baina faka zai yi ko tsakanin cinyoyinsa, gwiwoyinsa da murafakansa, wato gwiwoyinsa haka, ma'ana na hannu ya dan, ba sai ya matse haka ba, ya haka ya dan buɗa, sai dai idan a cikin sahu ne to kai yanda kuma kowa zai samu wuri.
نعم. بين ركبتيه. نعم. وبين مرفقيه. نعم. نعم. والتكبير عند الشروع.
Da kabbara lokacin shiga
نعم. في أفعال الصلاة إلا في تكبيرة القيام من اثنتين فإنه يكبرها بعد ما يستوي قائما.
cikin fara sallah, sai kabbara tsayuwa daga ta biyu, to wannan zai kabbara ta ne lokacin da ya miƙe tsaye.
نعم. An yi tahiyar farko kenan.
Na'am.
والتورك في الجلوسين.
Wata da zama akan ɓangaren duwawu guda ɗaya lokacin zama biyu,
نعم. وبين السجدتين.
da tsakanin sujada guda biyu,
وهو أن يفضي بوركه الأيسر
shine ya sa gefen duwawunsa na hagu zuwa ƙasa,
إلى الأرض ويخرج رجليه جميعا من جانبه الأيمن.
ya fitar da ƙafafuwansa gaba ɗaya ta ɓangaren dama.
نعم.
Sai dai idan da takura shi ma wajen yin sallar, to ka iya yin wanda bai kaka, domin idan misali kai haka, kaga ka fitar da sunan gabaki ɗaya ko?
نعم. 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 نعم.
To idan ya zama akwai sahu ne wani ba zai samu haɗin ba, to sai ka yi ka ɗan tura ɗaya ɗaya kuma ka kafe ta.
نعم.
Dama wannan za mu zo na bayanin da ce kafe ta ake haka.
نعم.
Na'am.
وينصب قدمه اليمنى.
Shine ya kafe kafafunsa kafarsa ta dama kamar yadda ne ɗin nan haka.
نعم. وباطن الإبهام الأيمن.
Eh, da baɗinin babban yatsansa na dama ɗin kamar yadda yake.
نعم. نعم.
Shi ma in ba da takura fa mutum kai yayi.
نعم.
Yawa, da akwai mai ciwon kafa ko wanda shi in yi hakan ba zai iya daɗewa a cikin tahiyar ba ya har ya gama karatun, domin zai dinga jin zafin.
نعم. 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 ويسني اليسرى.
Ya tankwashe ta hagun.
ويضع كفيه على فخذيه.
Ya ɗora tafukan shi akan cinyoyinsa haka.
والتيامن بالسلام المفروض.
Da da tayamuni, wato damanta da sallama ta farilla.
لكل مسلم.
Ga mai sallah.
نعم.
Kowane mai sallah.
وهو أن يشير برأسه قبالة وجهه.
Shine ya duya kawansa daga gaban fuskarsa ya haka.
نعم.
Sannan ya da dama.
نعم. ويتيامن بها جميعا أي قليلا.
Shine kalilan dama, ba kamar yadda wasu suke ba, sai mutum ya yi wani haka, sai ya haka, assalamu alaikum, ya juya baya, ko ya kalli bayansa fa, ya kalli baya wani haka.
نعم. بحيث
A'a, ce aka yi kalilan haka.
قليلا. نعم.
Yau ba wai ka kalli baya haka ba, wanda haka gaske sai mutum ya juya wai ya kalli na bayansa, ba haka aka ce ma.
بحيث ترى سبحة وجهه.
Ta yadda za a dinga ganin safa shine gefen fuskarsa haka.
نعم. والنظر إلى موضع السجود.
Da duba mutum ya dinga kallon wajen sujada yana sallah.
نعم. ومباشرة الأرض.
Da mubashara da ƙasa, wato ya dinga haɗa jikinsa da ƙasa.
أو ما تنبته بالوجهين والكفين.
Ko abin da ƙasar ta fito da shi Da fuskarsa da ƙafafuwa kamar yana maka.
نعم. والمشي إلى الصلاة بوقار وسكينة.
Da tafiya zuwa sallah lokacin nan ana mai nutsuwa da ainihin waƙarin wasa kinatin kenan, nutsuwa dai da nutsuwa.
نعم. نعم. واعتدال الصفوف.
Da daidaita sahu, duk za mu zo su a cikin wannan, ina ga mai sati mai zuwa, da barin bismillah a cikin sallar farilla.
وترك التسمية في الفريضة. نعم. والذكر بعد السلام من الصلاة.
Da ambato na Allah bayan sallah.
بالأذكار الواردة.
Da zikirai da suka zo.
كقراءة آية الكرسي.
An kusa zuwa ƙarshe?
أي سورة.
Na'am.
وكقراءة آية الكرسي.
Da karanta ayatul kursi.
والتسبيح 33.
Da tasbihi 33 da ake ɗin nan. Da tahmidi shi ma, da tahmidi da tahmidi da takabbara.
والتحميد ثلاثا وثلاثين والتكبير. وختم المئة لا إله إلا الله له الملك وله الحمد على كل شيء قدير.
Da cika dadarin da faɗin la ilaha illallah la sharika lahu kullu wa la wala kulli shay'in qadir.
الحمد لله.
Alhamdulillah.